Ka zo ka sun je sun tada mutunci ka zo ka tarbe su. Ka tarbe su duk abin da suka yi. Ashe na so a musamman.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga kyakkyawar hirar za mu yi da Ali Kanin Bello, sarkin dambe na Najeriya ga baki ɗaya, wanda ya halarci kokowar takobi da aka yi ta ƙasa ga baki ɗaya, da aka yi ta a Difa. Ali Kanin Bello, ga ka kai tsawon kwana 20 ana dama da kai cikin 'yan kokowa na ƙasa ga baki ɗaya, wanda kuma al'adun gargajiya ne na Afirka ga baki ɗaya. To Ali Kanin Bello, menene ka gani ya baka sha'awa ka zo wannan kwamɓala da ake ta kokowar gargajiya kusan ta ƙasa gaba ɗaya a cikin Nijar?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mai magana na ku sabon sarki Alƙanin Bello. Farko ina muku barka da yau, barka da kun tashi lafiya. Ni abin da ya kawo ni ba komai na ba, ka san ita ƙauna ba abin da ba ta sa mutum yayi. Na sha na taɓa tahowa bana shekara 5 ma zan ce ko 6 ta tahowa ta wancan tahowa. Sai kuma bana kuma Allah ya ƙara kawo ni. Kuma da na zo na ga abubuwa da dama waɗanda sun zama darasi gare ni. Sun zama kamar karatu gare ni wannan abun. Kuma ba ga da kai ba kowa ba ne sai ka bar gidanku. Sannan mun je wasa, mun je lafiya, mun dawo lafiya. Gwani na ya ce lafiya ya dawo lafiya, ko da yanzu ba mu samu abin da muka so ba. Amma next time a gaba.
To Ali Kanin Bello, kusan kaga abubuwa da ka ce darasu ne a wajenka a harkar wasa na gargajiya na ƙasa. Ya kaga kamar tsari wanda ake gudanar da wannan wasa na ƙasa gabaki ɗaya? Tsarin ya burge ka ne ko kuma bai burge ka ba?
A gaskiya domin Allah, Nijar ta yi doka mai kyau. Sai ga wai za su yi dokokinsu, dokokinsu sun kai ba su kawo. Kuma abin da suka wa ɗan wasa, ɗan wasa shi an nasu ba wani ba. Sannan kai wanda daga can baka isa ka zo ka yi magana ka ce wai ga za a yi ba. A'a, su abin da sun kai shi za su yi. Abin da sun kai shi za su yi. Ƴan kokowan ma, manyan ƴan kokowa su ma mu sun yi namu ƴan dambe manya tsari. So ɗan kokowa baya yawo. Idan aka shiga wannan kwamɓalan ma sai ga ɗan kokowa, babban ɗan kokowa baya yawo. Baya zuwa ko ina. Sannan abin da aka ce mai yayi shi zai yi. Abin da kai mai gidan ka ce mai ka yi shi zai yi. Amma ga mu Najeriya, ko kai ɗan dambe babba ɗan dambe ba kanan ba kanan ba kanan ba kanan ba kanan ne ga ba kanan ne ga wai kuma wani mai gida can ya kira ka ya ce ma ga za ka yi, ga za ka yi. Nan ka isa ka ce haka nan, ka ma isa wa an mai gida. Ka ma isa in miliyan 10 ka kashe mutum, ka isa ma ka zo ka ce ga zai yi. Sai abin ɗan nan manyan da ce mishi da su. Gaskiya na ga abubuwa da dama, dokokinsu gaba ɗaya sun yi namu gaskiya.
To Ali Kanin Bello, da ka gani dokokin yanzu, kana ganin kamar damben gargajiya za a samu kyakkyawan shugabanci da tsari wanda zai fuskanci ko da kwatankwacin wannan wasan? Kana ganin idan aka samu irin wannan tsarin zai iya gyara damben gargajiya da duk duniya ta karɓe shi kamar yadda ka ga wannan tsarin?
Eh, in dai ya zan kai ɗan dambe ba ruwanka da mai gidanka. Babu ruwanka da mai gidanka, mai gidan dambe kawai zaman mai gidan dambe kake. Tun da kaga kamar nan yanzu nan ɗan kokowa a bashi abinci, a bashi shi na rashin lahiya ta mina nan ne. Kuma can Najeriya ma haka na a kai ɗan dambe in bai da lahiya a bashi magani, a bashi wurin kwana, a bashi kuɗi ya kashe, a yi jinga da shi, a bashi kuɗi ya kashe. Kuma a haka ɗin za a gana ta iskanci. To nan Nijar ma za ka wannan iskanci. Abin da ya sa nan ne ga misali ƙungiyoyi sun riga sun yi yawa. Duk wanda aka so a tsara abun, akwai wanda su zo daga baya sai su mai gurbi, sai su zo su halaka wurin, su halaka harkokin. Za ka duk wanda aka so a yi ba zai taɓa yiwuwa ba.
To Ali Kanin Bello, kaman dai yanzu tsari da kaga an yi naɗin sarkin dambe, sarkin kokowa, kuma an hau da shi wurin manya. To wannan tsarin da aka yi kaga ya yi kusan kwatankwaci da naɗin da aka yi maka na sarauta a wannan shekarar?
Gaskiya abin ya burge ni saboda an naɗa sarki, an kai shi sama, ga gwamna, ga kowa ga kowa, kamar yadda ni ma alhamdulillah da aka naɗa ni abin ya burge ni. Kwatankwacin dai abin da ga ai mai kwatankwacin abin da aka yi, manya sun naɗa ni.
Sun ka ban rawani, sun ka ban takobi, sun ka ban komi. Idan ka gani an yi mai, alhamdulillahi, haka nan ga shi ma an yi mai. Abun ya ban sha'awa gaskiya sosai. Domin Allah abun ya ban sha'awa yadda kusa tsammani.
To Ali Kanin Bello, kusan cewa za ka gani 'yan damben Najeriya, idan aka zo za a yi wannan wasa na sarauta, sai ya zamana cewa kowa na gudu. Wannan an ce a zo wurin sarautar nan, sai a ga kowa na ja da baya. Kuma yawancin 'yan kallon, manyan 'yan kallo da suke Najeriya, su ne ba sa cewa a'a, wane ka je don ka kare mana kambun mu a wannan wurin. To kana ganin wannan tsarin da ake yi ba shi ne ke ba da nakasin cewa damben zai samu matsala ba?
Ai nan zuwa gaba ma abin da ya kamata. Ka ga nan jiha jiha ta akwai Doso, akwai Maraɗi, akwai Yamai, akwai Tawa, akwai ina. Ya kamata a ce yanzu dambe ya koma a ce Kano nata jama'a daban, Kaduna haka ma, ina ko ina ko wace jiha ta kawo nata 'yan wasa. In ga haɗin kai sai ga an yi haka, sai ga in ma to an ga za mu waye Nijar haɗin kai za mu yi su. Don namu sai yayi nasu, don mu tamu yanzu ne Najeriya na babu abin da ko ƙwallo da ta yi ka ko ƙwallo ba ta yi wa jama'a ba. Yadda aka yi a ce jiha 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 ana yi, a ce duk wanda ya ci za a bashi takobi, a bashi doki, ga mu kuɗin da aka ba da wa ga miliyoyin da aka ba da za a ba da. To da gudu za a ga nan ana wannan abin zai ma hin Nijar, za mu hin Nijar ma ci gaba da wannan abubuwa gaskiya. To amma da ya zan kai wanda kasu wannan son a gyara, wani baya son a gyara, to abubuwan ba za su taɓa yiwuwa.
To baka ganin Ali Kanin Bello cewa ba ganin Ali Kanin Bello cewa wannan ƙungiyoyi dambe na Najeriya yawanci kamata a ce su ne suka ba da muhimmanci a kan wannan wasa da ake yi na sarauta na dambe? Sai ga ai lokacin ma da za a fara sarauta, sai ga wasu ƙungiyoyi sun sa kuɗi ma ga wani ɗan dambe, babban ɗan damben da ya kamata ya zo ya fidda sunansa a san shi a ƙasa, ya ƙara abin daraja, sai ga sun ɗauke shi ma ya bar ya ƙi zuwa wurin competition ɗin, sai a ce ai zai nema kuɗi, kuma ga lokaci na ƙure. Ya kamata a ce ka ba da wace shawara zaka ba da akan 'yan dambe akan su dinga halartar wani babban competition don su ƙara inganta abin da daraja ya kai matsayin wannan koko takobi ta da ake a Nijar gabaki ɗaya da Senegal?
Kaga abin da kuka gane yanzu, kaga misali yanzu, kaga wai abin da ka bani mamaki, wai sai lokacin nema ya zo wai sai ka ji an ce wai wani kai ya zo, wani kai ya zo. Yanzu ka diba wannan kokowa wanda ba a ma sani, wanda babu asali ba, gashi ya zo ya suna to ne gashi na Shagon Yakuba ya zo ya kada wanda aka ji da shi. Yanzu ba suna ne bai dago ba, inda ya ce ba zai zo ba, ai ba za a san shi ba. To haka na ga dan sai ga an ce wani zo, wani zo, sai wani ce in dai wani na ciki wani ba zai zo ba, in wani na ciki wani ba zai zo ba. To cikin wani wani kayan wani, cikin jikin wani wani zai yi suna, wani jikin wani jikin wani wani zai yi suna. Yanzu ga Shagon Yakubu duniya ta san shi, ya bi ya kare Zakiru, an ba shi kyaututtuka, an ba shi kuɗi, ya samu alheri. To wanda ya ci takobi ne ya samu kuɗi. Kaga wannan ai ci gaba ne. Amma ga yanzu misali kai dan nan an ce zo, sai a ce ai tunda ana kalan Bello nan, ko Mai Takwasara na nan, ko da wani da wani suna nan, ni ba shigo ba. A'a, cikin wani zaka bige wani, wani sai kai suna.
To Ali Kanin Bello, kenan kana goyon bayan Muhammad Bashir Ɗanliti wanda yake ƙungiyar jihar Kano da yake kullum fafutuka akan yara matasa su fito don su gwaje ƙwanzunsu su ma su zama wani abu?
A kaga gaskiya ni ina goyon baya, saboda mu yanzu kaga mu yanzu ƙasa muke yi, akwai yara masu tasowa. Ya kamata a ce sabon shekarar gada za a yi, yaro ya damtsa ido. Kaga muna da yara matasa Jamus, muna da su Gurmaɗa, muna da su Kudu. Ya kamata a ce in shekara ta dawo an ka sa kwanmu da kurkuta, yara su taho su ja mu, mu ba su wuri, sai a gwada a gani wanda zai iya zai iya. Amma ba wai sai lokaci an kira wani wai wani ya yi can, wani ya yi can, wani ya yi can, wani ya yi can. Kuma abin da ma ka birge ni na yan kokowa, idan an ka fara wannan wasan, ko mata gare ka a lokacin da ka haƙura da ita, ba kai ba wata mata, ba kai ba shan wani abu. Amma mu yan damben mu sai ga wani ɗan dambe ya to lokacin da ka damben gasa sai ya cas, ya ga ya cas, sannan baka isa kana mai zuwa inda ba ma mata ba, ya iska ma baka na suka kana mai zuwa ba. To ya kamata a ce yan damben mu mai da hankali. Mu a harkar gargajiya namu ta mu sana'a ɗin ganin kamar ta yi ƙasa. Ya kamata a ce mun san ciwon kanmu, mun tsaya mun san abin da muka yi. Ko kada wai za kana wurin neman arziki wai da ci ba kada ka je, in baka je wannan za ka babu. In baka je wannan za ka
To Ali Kanin Bello, sai gashi mun jiyo wata ƙungiya tana magana cewa ai ɗan dambe ya kamata a bashi kuɗi ya yi aure, ya yi abin nan, ba wai ya a inganta abin ba dan na baya su mora. Shi yana magana cewa wai harka ce ta business, harka ce ta business. Ya kamata a ce ka ɗan dambe lokacin da yake yi ka kirawo shi, Ka yi amfani da damarsa don ka bashi kuɗi, ka bashi wurin da zai kwanta da komai da komai, ya ji daɗi lokacin da yake yi. To kuma ni na ganin kamar cewa in aka ce an yi wannan, zai zama cewa babu matasa masu tasowa.
Ai cewa bari in gaya ma, ka san akwai wanda ɗan kasuwa ne, wani kuma bai iya kasuwancin ba. Yanzu 'yan dambe, masu gidajen dambe waɗanda su waɗanda wannan duk wanda ka ji wani magana ba bai damu da dambe ba. Wani ko da dambe ko ba da dambe ba ci zai yi tunda dai ana so ne. Wani kuma shi kuma ya riga ya damu da damben ɗaya damben shi ya abu. Wani kuma ɗan boko na bai damu da damben ba, yau a ce an taɓa dambe bai damu tunda yana zuwa ofis ya je ya dawo. Amma mu 'yan dambe ba za mu taɓa ganewa ba. Wai abin da baka bani haushi, za ka ɗan dambe wai ana ba shi kuɗi ana kora ta yana ɗan asara. Wai ba za ka yi barin gari ba. An baka kuɗi don Allah don Annabi ka taya ka. Wai ba za ka taya ba. Wai ka zo ka zaman ka. To in na zauna mi za ka bani? Ba abin da za ka bani. Sai ga ɗan dambe ya zo, mu 'yan dambe muka sha kan wulaƙanci da ƙungiyoyi ga kowa. Ɗan dambe za ka ganin wai kai inda za ana a ce a kama ma ɗaki da AC da mi ka sha. Ka sha AC ka yi mi ka ci mata ka hi son haka nan. Ba mu dibin mutuncin kanmu, ba mu dibin kuɗi, ba su a mutunci ba. Aje kuɗi kai ke daban, ka nemi mutunci ka samu mutuncinka. In ka samu mutuncin ka, babu ƙungiyar ta isa ta rena ma da. Ya kamata a ce 'yan damben mun san ciwon kanmu, mun san abin da kai mana ciwo. Ciwon ɗan dambe ɗan dambe na. Kamar in ka zo yanzu misali kana ganin 'yan kokowa ya wani kamar ai musu rasuwa. Amma yau kai ɗan dambe ka ware abokin ɗan dambe ka ba dariya zai.
To Alƙalin Bello, menene ka gani a bisa roƙon Allah da ake yi? Za ka ga yawanci 'yan kallo, supporters, suna cewa ai an yi wa wani asiri kai yayi, ko kuma a'a, ai wane ya nemo ka kare ya ka da ka zo wannan kokowar takobi, na ga ka ɗora hannunka a ka, na kamar za ka yi kuka an buge ɗan wasan ka Aibo. To yanzu Alƙalin Bello, ya kake ganin Aibo roƙon Allah ne baya yi ko menene ya kawo matsalar wannan?
Ai cewa bari in gaya ma, 'yan roƙon Allah na mu cewa ba roƙon Allah na muka yi ba. Duk wanda ka ji ɗan dambe na cewa wai kaza kaza kaza, roƙon Allah ya kai. Ai ba inda a ce in roƙon Allah na sa mutum bai faɗuwa, wallahi abu ba zai faɗi ba. Ai ba yayi roƙon Allah, yayi roƙon Allah, duk abin da ya kamata yayi yayi. Amma abin da ya kamata yadda yawancin jihohi ka taimaka ma 'yan ɗan wasa su, shi dai bai samu irin wannan taimakon da aka yi mai ba. Amma wallahi gwani na duk wanda aka yi kuma kowa ya sare ne, duk wanda amura ɗaya sare ne.
To
Duk wanda amura ɗaya inda ɗan kallon kokowa na ya sare ne.
Amma Alƙalin Bello wasu suna Amma Alƙalin Bello, wasu suna ganin kamar cewa dambe ya fi roƙon Allah akan kokowa.
Abu na ya riga zo da kowa ba rabon mu na.
Me kake gani?
Kokowa in dai ta takobi ta, wallahi sun yi mu roƙon Allah. Tunda su jiha ta ka taimaka musu. Jiha ta babu gwamna, babu ciyaman, babu ɗan majalisa, babu shugaban ƙasa, kowa hatta da kamsila gare ka sai ya kai nashi gudunmawa. Sannan ragunan da aka yanke wa wannan da aka yanke ma raguna. Mai gida na kukowa, mai gida yana son ka, yana son ka, yana ƙaunar ka, ba ya son ka faɗi, ya ɗauki 10,000 ya baka ce ka roƙo Allah. To yanzu ka ta yadda mun kai, Allah ya yarda ai ya kashe kuɗi, in Allah ya yarda gaba garan ni dai ya kashe kuɗi waɗanda gani an tura sun yi ƙarfin dubu jika ɗari nawa, sun yi ƙarfin jika 500. Tunda ko rago guda nawa daga ana sai an sai rago ya he biyar gaba garan ana yankewa. To kuma da Allah ya sa ba shi na ba, sai kuma gashi mun zo mun yi baƙin gani.
To Alƙalin Bello, yanzu me za ka ba da shawara akan a gyara damben gargajiya na ƙasa gabaki ɗaya na Najeriya? Wasu shawara za ka ba wa shugabanni da 'yan wasa wanda ya kamata cewa tunda ka gano harkokin nan tafiya suke yanda zamani yake, kuma ana so a damben nan ya zama kai ma a zama gwamnan jiha ya zo ya zauna, ko kuma wani mataimakin shugaban ƙasa ya zo zauna don ya kalli wasan da za a yi final na dambe ko da baka dambe? Wace shawara za ka iya bayarwa?
Ai cewa ma al'adar Nijar daban da ta Najeriya. 'Yan Nijar ga 'yan wasa su ba su da baƙin ciki. Mu kuma Najeriya in dai dangace ga 'yan wasan mu na tsaba baƙin ciki na wani yana ko yana da dama ga gwamna, amma ya za a iya kai gwamna, ganin zai iya kai ga wurin gwamna na aika ƙaru. Mu 'yan Najeriya ka ƙyale mu wurin tsaba baƙin ciki kawai. Kada ya kai ka ko ya ce wani zai yin wasa a taimaka mai. Ko ya ja ka kai ba ka da kai mai gidan nan baka da halin za ka kai ka ga wurin gwamna. Amma ana baƙin ciki a kai ka wurin gwamna ɗan saboda ya ƙarfafa ya sa hannu ne ya ƙara ma wasan ƙarfi yadda za a zo duniya ta gani ta ba za a yi ba. Kamar yanzu kaga kai yanzu babu kamar ka. Babu kamar ka tunda kai yanzu in za ka yi duk wanda ka san yanzu zai zo. To amma matsalar abun wasu na baka haɗin kai, wasu ba za su baka haɗin kai ba. Matsalar abun matsalar kenan. Kuma ba kai ba yanzu misali in ba dangance da kai da kana wasa ba, kana ka kai da ka ba ma dambe shi kenan, sai dai mu ce yan dambe kowa kama sai da doya an samu matsala.
To ai To ai Alƙalin Bello, ga wasu wata ƙungiya suna magana cewa a'a, ai rashin son juna ne ya kawo Ba ma son junanmu ne ya sawo, ka gane, muke samun matsala a wurin harkar dambe, kowa kan shi yake so. Ana ganin kamar ƙungiyar Kano, Muhammad Bashir Ɗanliti ba wai ƙoƙari ne yake yi ba akan wannan dan a inganta abin ya zama cewa ya zama international duk duniya.
To ai duk wanda kace ma haka nan mahaukaci ne. Ai babu wanda, duk wanda ya ga wani abu gare ka ne aka kwaikwaya. Dan ban gasar gawa sun kwaikwaya. A sa motar gawa aka kwaikwaya. Duk wanda ya ka gani yana faɗin wannan magana sai can banza ne. Akwai waɗanda wallahi in ba da salo ba su riƙe gidan nan tsakanin da girman Allah.
To Alƙanin Bello, yanzu ga kala kala da wasa tsakaninka da kai da ɗan Ghana, wanda cewa ala nan contract ɗin nan ya nuna za a yi shi. Kuma shi ɗan Ghana nan yana kallon ka a social media, yana kallon wasanninka, kuma shi ɗan boxing ne. Sai ya zo ya ce to shi ya ga an naɗa ka sarauta, kuma yana ganin cewa shi ma zai iya zuwa ya challenge ɗinka. Ya ce zai zo Najeriya ya buge ka a Najeriya, kuma shi ma fa nauyinsa ya kai kamar 120. To Alƙanin Bello, kana ganin wasan nan zaka iya yin sa ko yaya?
Ni wallahi ko gida ban zuwa sai na yi wasan nan. Ni shi ma naka jira ita. Ai aikin wanda sai kallo. Kuma shi yana ganin yana iya, ni ma na ga yana iyawa. Kawai a zo a gwamza ta. Nan zuwa gaba dole tun da ban da abokan nan Najeriya, dole in koma ga yan asali din. Dole sai su dan bakusa din. Dole ni ma in koma can. Tun da zuwa abokin nan na ban da shi. Duk wanda an kai gobe jayewa zai. Amma shi tun da ya yana iyawa sai ya zo mu taɓa, ni ma sai ya cin mai can gida ne. In ya buge yana sai ya cin mai can gida, ni ma in ramu.
To Alƙanin Bello, ka san a Afirka ma baki ɗaya, in dai wurin duk duniya, duk Afirka dai ba wanda ya fi Ghana boxing. Kuma shi wannan shahararren ɗan boxing ne. Sai ya duba ya ga cewa ai ya ga al'adar kai, ce to shi kuma a kodayaushe ya faɗa cewa yana challenging ɗin duk wani mai bugun hannu. Ya ce yana challenging ɗinsa, da haka shi zai zo ya karɓi kambun sarautar nan a Najeriya a wurinka. Amma muna tunanin cewa wasan nan ko a kai shi Lagos, tunda Ghana ta kusa da Lagos, ko kuma a kawo shi Abuja, ko kuma a kawo shi jihar Kano. Kai yanzu Alƙanin Bello, kana ganin cewa wani gari ne za a iya kai wasan nan a matsayinka na ɗan Najeriya, kuma da a matsayinka na al'adarka, a ce ka samu nasara a wannan wasan?
To ai ni bari in gaya ma, ni ko gidanmu ko garinmu Zamfara bai kai man Kano ba. Ya zo Kano inda aka naɗa ni, inda na samu sarautar, ya zo a naɗa, ya zo nan mu gwamza. In ya buge ni nan gaba ga manyan Kano, ni kuma zan taho, ni ma zan taka jirgi in je can har inda yake gane, ni ma in buga kishi in dawo. Balle wa dan bana haka ce ba bukusan ba. Dan ba hannu guda aka sa, bakusan kuma hannu biyu. To kuma kai wanda ka dambe da hannu biyu, na kai da mai dambe da hannu guda.
To yanzu Alƙanin Bello, kana ganin kaga su yan boxing ɗin suna da stamina, suna da training. Yanzu kana ganin a kamar turmi nawa zaka kashe shi, zaka iya buge shi?
Niya sai an yi. Ba dai yana yi ba, in dai an yi gobe ya ƙara marmarin cewa ya dawo. Za a yi.
Kuma yana magana cewa idan ya buge ka za a iya neman masa wani, kuma yana da yaransa wanda kuma zai ƙara zuwa ya ƙara challenge ɗinka.
Kai, ga ni ko bayana ina da masu yaƙi bayana. Ciyama, ko bayana ina da masu yaƙi bayana. Kana ganin arewa ana ratsota bai yiwuwa. Ta yi dai ko babu da ma ai misali. In ma ya buge ni misali, akwai wani bayana ko babu wani bayana. Ina da buga-bugai bayana. Ciyama, bai iyawa. Ya zo da buga-bugai ne, ya zo da buga-bugai na mu haɗu.
To yanzu To yanzu Alƙanin Bello, yanzu kana ganin kamar cewa wannan damban da za ku yi ta ɗan Ghana, idan kuka zo wannan damban da ɗan Ghana ya samu ya yi challenge ɗin, kana ganin cewa wasan zai zama international ne, ko kuma kana ganin cewa an samu cigaba tunda har wata ƙasa yake zuwa challenge ɗin wani?
To ai mu haka muka so, ya kamata a ce dan wani gari na zuwa wani gari, kamar yadda aka kamar irin ƙwallo. Za ga dan madari zai Spain za ta je abin ka ta bugo kaza kaza, wane ce nan waje ne, kamar yan kokowa misali, sai ga dan Nigeria ta yi Senegal ya buga wasa, dan Senegal ya zo nan ne ga buga. To mu haka muka so. Ni ya kamata a ce ma ana samu a ce dan can yana zuwa nan, mu ma muna zuwa can muna yi, sai ka an samu zumunci, wanda bai san wani ba sai ka san wani. Darajar wannan abu wani zai sanin wani. Kaga a dan ban gasa dan ban kasa kasa da ka zo, ai wannan dan sai shekara 10 bai ga wannan dan ba. Amma da an ka zo ana yi wa, sai ga dan dambe an zo an haɗu ai zumunci. Kuma da an ka zo an ka watsar da abai, masu su wace abai suka zo su wace abai, sai an ka zo an ka wace dan dambe ma kana son gani ne ma sai ka shekara ba ga wannan dambe ba.
To muna fatan alkhairi. Hira da muke da Alƙanin Bello kenan, sa'ilin da ya je Nijar, ƙarin ilimi na roƙon Allah da kuma sanin makamar aiki wanda yake tare da.